Ake aikin ƙasa, yara su shiga, shanu su shiga, ko mu kuma mu shiga mu sha, mu ɗebo mu sha. Wani yana ya ɗan tace, wani ya sa alif, wani kuma haka nan zai sha su.
Irin kukan da za ka riƙa ji kenan a bakin kowane mutum da kai arba da shi ka kuma yi magana da shi akan ruwan sha a ƙauyen Unguwar Liman da ke kusa da Ɗan Ɗagoro a garin Katsina. Ga mutanen da ke zaune a wannan ƙauyen dai, samun tsabtataccen ruwan shan da za su yi amfani da shi don rayuwar yau da kullum ya zama wani daɗaɗɗen tarihin da ya shuɗe tunin gaske a garin nasu. Malam Sha'ibu Abdullahi da Audu Bako Abubakar haifaffun garin ne na Unguwar Liman, sun kuma bayyana irin girman buƙatar da suke da ita ta ruwan sha.
Abin mu ga dabbobi muna da su, muna da dabba garin nan da yawa, ga sanuwa, ga akuya, ga tunkiya, muna da su. Amma wallahi haka nan muke fama, haka nan muke fama. Ba mu da ƙoshin ruwan, dabbobin ba su da ƙoshin ruwan, haka wanke-wanke na jikinmu ma.
To gaskiya ɓangaren ruwan sha mu matsalan mu duk wuta da ake cewa ko wani abu, ai shi ruwa shine komi. Dan an kama ku wuta ko wani abu, ruwa shine abokan rayuwa, saboda he da ruwa ake komi. Yanzu haka nan duk ga wanki nan cikin gida da menene.
Gaba ɗaya rayuwar mazauna garin ta karkata wajen neman ruwa ne a kusan kowace rana, kuma ba gare su kaɗai ba har da yaran su. Alfijir TV ta zagaya ciki da wajen garin don ganin wuraren da suke ɗiban ruwa, kuma mun tarar inda dabbobin garin ke shan ruwa, a nan ne suke ɗiban ruwan shan da za su yi amfani da su. Sai mutane kaɗan da ke zuwa can idan an fita gari wajen wata ƙorama mai nisan gaske domin su samu ruwan da za su yi amfani da shi. A wannan kududdufin da suke ɗiban ruwan, babu abin da za ka gani face agwagi da ke ta yawo bisa shi, suna ninkaya suna wanka, da hakan ya sa tilas sai mutanen garin sun samu ruwan alif idan suka ɗebo shi kafin su yi amfani da shi. Muntari Abubakar ya ce Ubangiji ne kaɗai ke kare su daga cutukan da suke ɗiba daga cikin ruwan.
Mu mun san wannan ruwan da muke sha, Allah idan da wani zai ɗauke shi ya amfani da shi, ya riƙa shan shi a tsawon lokaci, zai iya samun matsala ta rashin lafiya. Amma wannan mu mun san tsaro ne daga Ubangiji yake tsare mu, saboda ga yanayin inda ya aje mu. Saboda ruwan in ka duba haka muke shan shi, yanzu haka ka gan shi. In ka shanye ma ƙasa za ka tadda gwiɓa ga ta nan ba kyau.
A cewar Jari Isa da Bayya Salisu, wasu mazauna garin na Unguwar Liman, wasu lokutan sai dai su yi haƙuri da abincin da za su dafa saboda rashin ruwa ko jinkirta sallah ko ma yin azumin dole.
Muna cikin matsala ƙwarai ko ga ruwa. Saboda yanzu ma da yawanci da busashenmu da mu duka wata ranar ma sai dai haƙuri, wani bai ba gagarin mu aje sai dai a yi haƙuri, babu ruwan da za a yi abu, sai dai abu ta wata hanya. Ruwan da za ka kwakwa ma wani bi ma kai aure la kai sallah ma ibada ce ko to wata rana dole kana ji kana gani ta gagare ka.
Yanzu haka sai mu tai kamar wajen Kutare zuwa wajen Kadiyawa, in muka tai tun safe kahin ka dawo la'asar ta yi ko azahar ta yi baka samu ruwan ba.
A nan kuma famfon tuƙa-tuƙa ne na ɗiban ruwa, sai dai baya aiki, sannan mun tsinkaye wasu rijiyoyi a garin waɗanda ba koyaushe ake samun ruwan sha daga cikinsu ba. Ko da ma mutum ya zura guga a ciki ba lallai ta ɗebo ruwa daga ciki ba.
Ita wannan mono an zo ne lokacin UNICEF ta gina mu ita, daga baya ta samu matsala. Da muna haɗa ɗan ƙarhi da ƙare da 'yan kuɗin mu da haka mu ɗan yi mutum da ya mu ɗan haɗa abin da za a gyara mu. To yanzu gyaran ma tun ana yi ma mun kai gidan marije da an yi an gyara ma za ta lalace, da an yi an gyara za ta lalace.
Alfijir TV ta tuntuɓi mazauna garin don jin ko suna samun ruwan saidawa, ga kuma abin da suka shaida mana.
Lokaci jarkar ruwa sai ka sayi ta ₦150 kan nan ka sha ta gidanka. Galibin da muke samu ɗan ruwa ɗan ɗagoro muke sawo su ko makauraci wurin masu sai da ruwa.
Yaransu dai ba su cika samun lokacin wasa ba saboda hidimar ɗaukar ruwa a kullum. Baya ga doguwar tafiya da suke ta zuwa har ɗan ɗagoro don samun ruwan sha, ba su cika damuwa akan wanke jiki ko tsafta ba. Damuwarsu ita ce ta samun ruwan dafa abincin kaiwa bakin salati. To ko hukumomi sun san halin da mazauna garin ke ciki na matsanancin rashin ruwa?
Kuma nan ta san wannan al'amari, muna tare da shi. Ta zo ta gani, mun je mun kai an gani, mun rubuta a takarda an gani, mun bakinmu ya kai an gani.
Binciken da Alfijir TV ya gano cewa ba iya matsalar ruwan sha ce ke damun garin na Unguwar Liman ba, har da rashin makarantar da yaran su za su je.
Makarantar boko muna fama da ta yadda ba a tunani ita kanta, saboda yaran mu suna tsawon tahiyar kilomita sama da 4 ko 5 misali.
Sannan su tafi makaranta. Sannan idan makaranta ta kama cikin damana ne, lokacin da ake August, yaran mu suna haƙura da makaranta. To kuma mu kamar yadda muka sadaukar da rayuwar mu da tasu akan su tai su nemi wannan ilimin bokon don ya amfane su ya amfane mu. To gaskiya domin Allah, idan da Allah ya sanya muna da hanyar da za mu bi a taimake mu kamar haka yadda muke kuka tsaye, wadda rana ɗaya ma za mu iya taya mu je mu nemi alfarma wannan abin a yi mamu.
Al'ummar garin sun bayyana cewa sun sha haɗa kuɗi don magance matsalolin da ke addabar su a tsakaninsu, amma dai ga alama abin ya fi ƙarfinsu, shi yasa magance matsalar ya ci tura, da hakan yasa suke roƙon hukumomi da su kawo musu ɗauki don cire su daga wannan ƙangin, domin su ma su yi rayuwar jin daɗi kamar kowa a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. Abubakar Salihu Ɗan Tsuntsu, Alfijir TV.